Salamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 18 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi inda Malam ya ce mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, za ta yi magana hukumus salati idza uqimatis salati makatuba, hukuncin sallah idan aka tsayar da sallah ta wajibi. Me hukuncin sallah idan aka yi iqama, ladan yayi iqama zuwa sallah ta farilla? Me hukuncin lokacin mutum ya tashi ya ce zai yi wata nafila? In ma yana tsakar sallar aka yi iqama, me hukuncin wannan sallah da yake yi? Sai ma ya ce idza shara al mu'azzinu fil iqama li salatil farida, idan mai kiran sallah, ma'ana ladani, ya shiga cikin iqama ga sallah ta farilla, ya fara iqama ta sallar farilla, fala yajuzu li ahadin an yabtadi a salatan nafila, baya halatta ga wani mutum ya fara sallah ta nafila. Ladani na ya fara iqama ta sallar farilla, to bai halatta ga wani mutum ya ce shi ko yanzu zai kabbarta yayi sallar nafila. Fa yatashagal bi nafila, sai ya shagaltu da nafila, domin in ya tashi zai shagaltu da wannan nafila wadda yuqimuha wahdahu an ada'i farida, zai tsayar da ita shi shi dai, ya bar tsayar da farilla wadda tuqimu hal jama'a, jama'a za su tsayar da farilla. Ma'ana zai tashi ne shi nafila, ya bar farilla wadda jama'a za su tsayar da ita, shi nafila shi na shi dai. To me dalilin kamalan na cewa ba za a tashi a yi sallar nafila lokacin da ladan yake yin iqama ba? Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wace magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ce idza uqimatis sala, idan aka yi iqamar sallah, ma'ana idan aka tsayar da sallah, fala salata illa al-maktuba, ba wata sallah sai ta wajiba. Ma'ana idan aka ce ladan ya zo ya fara iqama, ba wata sallah sai ta wajiba. Wani zai ce ma to ya za ka yi da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa idza dahala ahadukum al-masjid, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kada ya zauna, hatta yusalli raka'atayn, sai yayi sallah raka'a biyu. Wannan umurni na manzon Allah ya ba su. Ko mun sani umurnin manzon Allah ana ɗauka ta a matsayin wajibi, sai inda wata karina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Shine malamai suke cewa na ai manzon Allah yana magana ne ba lokacin da za a fara sallah ta farilla ba. Mana in ka shiga masallaci, cikin kowane lokaci ba za ka zauna ba sai ka tashi ka yi sallar nafila. Wannan sallar da za ka yi ita ake kira tahiyatul masjid. Amma idan an fara iqama, to wannan sallah babu maganar yinta. To wai idan ka fara, me hukunci? Shine malam nan ya kawo hujja, ya ce wara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah, wal mu'azzinu yuqimu li salati subhi, ga ladan yana iqama don sallar asuba. Manzon Allah ya ga wani yana sallah, ga kuma ladan yana iqama sallar, wato ga ladan yana iqama, ga wani ya tashi yana yin sallar nafila kafin sallar asuba. To me faru? Faqala la, sai Annabi ya faɗa gare shi ya ce a tusalli subha arba'an, sun ga kai ka sallace asubahin raka'a huɗu? Wannan littawbi, ma'ana zargi ne na kai kana son kai raka'a huɗu ne ga sallar subahin alan. To wannan abin da Annabi ya faɗa gare shi yana nuna kai wacce ma kai sallah, gashi ana iqama kaka maganar kai sallah. To sai malam yana son yayi istinbadin hukunci ƙarƙashin waɗannan hadisan da Annabi ya ce idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba, in an fara iqamar sallah babu sallah sai ta wajibi. Da wannan abin da Annabi ya faɗa ma wannan mutum cewa kana son ka sallaci asuba raka'a huɗu, to sai malam ya ce amma idza shara'a al-mu'azzinu fil iqama, idan mai kiran sallah ya shiga cikin iqama, ba'da shuru'il mutanaffil fi salatihi, bayan mai nafila ya riga ya shiga cikin sallah te, kai yanzu ka shigo masallaci, ka bi umarnin manzon Allah, ka kabbarta sallah da nuhin cewa za ka yi tahiyatul masjidi, sai kuma ladan ya fara iqama, ya za a yi? Sai malam ya ce fa innahu yutimmuha khafifa, zai cika ta amma da sassauƙawa, ma'ana ba zai ja dogon dogon karatu ba.
A cikin ta, li idraki fadilat takbiratul ihram, don riskar kabbara ta harama, ma'ana don ya riski kabbara harama sai ya gaugauta, ma'ana yana iya kawai ko Fatiha yayi ko kuma ya aza sura yayi ta wato sassauka, ba sai ya ja doguwar sura ba. Wal mubadara ila duhul fil farida, da yin gaugawa don shiga wurin sallar farilla. Kenan yanzu malam yana ce ma ƙarƙashin waɗannan hadisan shi ya fahimci to in an riga an fara ba za a yanke ba. Wa zahaba ba'du ahli ilm, malam ya ce amma an samu wasu daga cikin ma'abuta ilimi malamai, ila annahu in kana fi raka'ati al-ula, cewa idan mutum ya kasance raka'a farko yake ciki, fa innahu yaqda'uha, zai yanki, maganar ya ci gaba bata taso ba. Wa in kana fi raka'ati saniya, in kuma ya kasance raka'a ta nuna, fa innahu yutimmuha khafifa, zai cika ta amma sassauka, ma'ana ya rage karatu. Wa yalhaqu bil jama'a, sai ya riski jam'i, ma'ana ya sassauka ya riski jam'i. Wannan illa da malam ya kawo cewa in raka'a farko ta zai yanke, amma in raka'a ta biyu ta ba zai yanke ba, illa ce mansusa ko illa ce mustanbada? Illa ce mustanbada. A ka'ida da annabi ya ce idza uqimatis sala, idan aka tsayar da sallah, fala salata illa al-maktuba, babu sallah sai ta wajibi. Sai malamai suka ce wannan korewa da manzon Allah yi yana kore zatin sallah ko yana kore kamalar sallah? Mafi yawan malamai sun ce annabi yana kore zatin sallah, wasu malamai sun ce yana kore kamalar sallah. Cikin waɗanda sun ce yana kore kamalar sallah akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, ya ce yana kore kamala na, ba yana kore zatin sallah ba. Saboda haka idan akwai yiwuwar za ka yi ta ka kare ka riske raka'a farko ta sallah, to ba za ka yanke ba. Me hujja? Yace Allah ya ce wala tubtilu a'malukum, kar ku bata ayyukanku. Ita kuma sallah aiki ta Allah, kuma ya yi umarni ka a bata. Amma sauran malamai suka ce a'a, ba dai manzo Allah ya ce idza uqimati sala, idan aka yi iqamar sallah, fala salata, babu sallah, illa al-maktuba, sai ta wajibi. Suka ce ba wai raka'a ta biyu hake ba, ko cikin tahiyya kake sallar ta ɓaci, tashi ɗaya za kai. Kuma wannan shine rajihin zance. Ko kana cikin sallar nafila, in dai an fara iqamar sallah, ba wai sallamiya ba, a sallami sallah sai an gama, kawai shiga ɗaya za ka yi, ladakka tana nan cikakka kamar kayi sallah. Amma fa ƴan ahli sunna wal jama'a kake, domin magana gaugautawa a yi sauri, a ita sallah sun aka yi ta cikin natsuwa, yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya ma mutumin da ya ɓata sallah, ya ce ka yi kabbara, kuna fahimta, hatta ta ɗama in ka sai ka samu natsuwa, ba magana cewa saboda kaza yi sauri ka yi kaza. Amma akwai lalura wadda ka bijirowa wadda ake son maimakon ka ja doguwar sura ka ja gajerar sura. Kuna fahimta? Ba wai irin doguwar sura wadda sai kafar wani ta fara rawa ba, a'a, ba haka ake nuhi ba. Ma'ana yanzu mu ɗauka ka tashi zaka ja sura mai ayoyi 30 kamar Suratul Mulk, to sai wani abu ya gitto, sai ka canza ka ja sura mai ayoyi 10 ko ayoyi 7. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Ya tabbata wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai an kaga yayi wa da bai saba ba. Bayan an kare sai manzon Allah ya faɗa masa habbai cewa na ji wani yaro yana kuka bayan mahaifiyarsa, sai ni gaugawa in sallame ta don ta kama shi. Ashe kun ga akwai lalurori da suke sami maimakon kaza. To misali, liman na yana cikin sallah, ya ja sura ta, yana batun shi yi ruku'i, sai ya ji tahiyar wani. Ya halatta ya dan jira shi ko bai halatta ba? Kuna fahimta? Ya halatta, amma shi ba wanda ya ce ya sheko. Annabi wa ya hana shi shekuwa. Annabi ya ce idan aka tsayar da sallah ku zo mata cikin natsuwa, ka ku zo mata cikin gaugawa. Annabi ya ce fa ma adraktum fasallu, abin da kun karista ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimu, abin da ku ce muku sai ku cika. Don haka dai yanzu malam istinbadin da ya na cewa in raka'a farko ta ko ta biyu, wannan ijtihadi na, ko mun san ka'ida da manzon Allah ya basuwa, idan mai ijtihadi ya ijtihadi yayi sawaba yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada guda, amma dai ba za a bi shi akan kuskure ba, za a bi hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yatta dukkanin su arba'atu mazahib, ko wanda sai ka jera cewa idza sahal hadisi fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shi an mazhabata. Da wannan malamai suke cewa to ashe in an samu hadisin annabi ya tabbata akan kaza, to ko da imamin wata mazhaba ya tabbatar da kaza, yanzu bai halatta ka jingina mai, don jingina mai zalunta tina. Tunda ya ce in hadisi ya inganta shi an mazhabi na, to shi hadisin bai zo mai ba, ko ya zo mai yana da fahimta na an shahe hadisin, ashe ba haka ba ne, kuskure na yi. To yanzu kai da ka samu yaƙini na cewa hadisin ya inganta, to bai ko kamata ka ce mallam wani ya ce kaza ba. Allah ya ji kan Muhammad bin Idris Shafi'i, yana cikin maganar da yake yawan maimaita cewa fala natruku qaulullahi aw qauli rasulihi li qawli ahadin min halqihi ka'inan man kana. Ba mu barin maganar Allah ko maganar manzon Allah don maganar wani cikin talakai, duk wanda ya kasance, ka'inan man kana bi ma'ana mahama kana.
Kuma yana cikin abin da ake gano kwakwalwarka ta samu taɓuwa, a ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, ka ce to mallam wane ya ce kaza. Allah ya ji kan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, shi yasa cikin abiyat da yake yi yake ta la targabanna anil hadisi wa ahlihi far ra'yu laylun wal hadisu naharu. Kakka yi kyamar hadisi da ma'abuta hadisi. Misa far ra'yu laylun, ra'ayin kowa dare na. Me yasa an ka siffanta ra'ayin kowa da dare? Mallan kowa ya magana ana neman dalili. Wal hadisu naharu, hadisi shi an rana, hadisi shi ayini. In an gane ka da hitila da rana, mai sunanka? Kowa ya san ɗinkin daren sallah hake, kowa ya san ɗiban ruwan la'asar hake. Don haka ana cewa manzon Allah ya ce kaza, kace to mu mazhaban mu, kowa ya san mahaukaci kake tuburan. Abin da ya kamata kawai ƴan uwanka su taimake ka su kai ka asibiti. Don wallahi a ce manzon Allah ya ce, ka ce mallan wane ya ce, kamata ya shushure ka. Sai in jahilci yasa ka ce haka nan, to kuma kun ga ana yi ma uzuri da irin wannan jahilcin, sai a jawo ka a fahimtar da kai. Amma a ce kai manzon Allah ya ce kaza, ka ce eh to shi ma mallan wane ya ce kaza, yanzu son ka kai ka ce an yi saɓani tsakanin manzon Allah da mallan wane. Saboda haka wannan dai ya kamata mu fahimta. Mala ce babu samin fil iqama fi salat, wato mala ya ce babe na takwas da yake magana akan iqama a cikin sallah. Kuna fahimta? Babu samin fil imama, babe na takwas da yake magana akan limanci a cikin sallah. Yanzu kun ga malam zai ma magana yanzu limanci, wa ya kamata ya zama liman? Wa fihi masail, cikin babe da yake magana akan limanci akwai masaloli da yawa. Don yanzu abin da yake son ya nuna ma, a sunnar annabi akwai tsari da wannan hanya ake bi a kawo liman. Ba wai haka ɗaya aka share iska ba ɗaya a ce kai wani kai an limamin masallacin mu, a'a, sai an yi sikirimin. Dole sai ya zo an tantance, an jinjina shi, an ji ya cika ka'idar da manzon Allah ya basuwa, ko a'a kawai ya ga ana sallah na ya ga mutanen gari na yi. Wallahi in ka shekara 100 kana sallah irin ta mutanen gari, wahalar banza ta haka. Dole ka koyi sallah irin ta manzon Allah, kuma Allah bai amsa sai irin ta manzon Allah. Magana cewa ai sallah babu mai iyata, wannan ƙarya ne. Sallah dole a iyata tunda annabi ya koyi. Yanzu kamar kana cewa annabi ya san ba iyawa, ya ka tashi ya koya masa habbai sallah practical, bayan annabi ya karantar kuma annabi ya tashi yayi aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na aikata wannan don ku koyi da ni, waɗanda abbayan ku su ko su yi koyi da ku. Kuma ya faɗa gaban sahabbai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. Ma'ana daidai wa da ni haka za ku yi. Ma'ana in kai wata ba irin ta manzo Allah ba, ana so a san wanda ya ce kai. Wal maqsudu bil imama, mala ya ce abin da ake nuhi da limanci a nan irtibatu salatil mu'tammi bi imamihi, wato ratayuwar sallan mamu mabiyi da limami ne. Ma'ana akwai kulli tsakanin sallan mai biya da wanda ake biya. Mala ya ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko, man ahaqqu bil imama, wa ya cancanta ya zama liman? Ma'ana a sunnar annabi wa ya kamata a ce wani shine limami? To saboda malam kan ma ya tsaya ma wani kame kame, ya ce bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al ahqqa bil imama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wanda ya hicincinta, wal aula biha, wanda ya hicincinta ya zama liman, wanda ya dacewa ya amshi limanci. Annabi ya bayyana shi da kai ne. Ina annabi ya bayyana? Fi qaulihi, cikin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ka limancin mutane, wanda ka ba mutane sallah, wanda ya su iya karatun littafin Allah, wanda ya su iya karanta littafin Allah. Wane ne littafin Allah? Shine alqur'ani. Wa in kanu fil qira'a sawa'an, in sun kasance wurin karanta alqur'ani daidai suke, wannan ƙari'i ne, wannan ƙari'i ne, kowa ya iya alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'allamuhum bis sunna, wanda ya su sanin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su sallah. Fa in kanu fi sunna sawa'an, in sun kasance duk sun san sunna, karhe bai ce ma karhe komai, sai dai agoga wuta ta yi balci. Ya iya qur'ani, ya iya hadisi, shi ma wannan ya iya qur'ani, ya iya hadisi. Kaga ashe in ka wahala kanka wurin karatun diwani, wallahi baka yi komi ba, shishure ka ɗaya za mu yi diwanin ka. Bayan ka iya qur'ani, ka iya hadisi, ka iya fiqhu, to kuma sai muga ka kawo waɗannan don su zama wasu makamai gare ka, su zama wata ala da zaka taimaka wurin fahimtar saƙon da Allah ya aiko manzo Allah. Amma ka rayu kawai kana waƙa, baka iya komi ba sai waƙa, wallahi wahalar banza kai duniya, kai taho zomo duniya. Kuna fahimta? Shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in kanu fi sunna sawa, in sun kasance a sanin sunna daidai suke, fa aka muhum hijira, sai a gabatar da wanda ya gabace su game da hijira daga wato garin kafirai zuwa garin musulunci. Ma'ana kun ga hijira ita ma martaba ta daga cikin maratib da suke nuna falala da daraja tsakanin sahabban manzon Allah ma. In sun kaga waɗanda a cikin as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan, To suna girmama su saboda matsayin da Allah ya ba su, sun riga sun wuce. Shi yasa manzon Allah da kai ne yake cewa laulal hijra lakuntum ra'an min al ansar, ba dan hijira ba da na zabi in zan mutum cikin mutanen Madina. Ma'ana annabi ƙaunar da ya kawa mutanen Madina da sun da ya kai musu, abin da ya hana ya zaɓi zama cikin mutanen Madina saboda hijira. Har annabi yake ba da misali, ya ce law salakan nasu wadiyan aw shi'ban la salaktu wadiyal ansar wa shi'biha. Da mutane za su shiga wani rango mai matsaci, da na shiga rangon da mutanen Madina sun ka shiga. Duk mutanen duniya su bi wani wuri, mutanen Madina su bi wurin da akwai wahala, akwai matsaci, inda suke zambe. Yana nuna ma mutanen Madina nashi na, har yake cewa al ansaru shi'arun wan nasu disarun. Mutanen Madina su as-singilat, sauran mutane babban riga na. Wato annabi ya fi kowa iya tajbihi. Ma'ana duk wanda in abu ya ɓaci, zaka je cire babbar riga ka yi jifa da ita. Duk wanda ka ga limami da kandiri da rawani da babban alkyabba, in bala'i yana jin bam ya tashi, yana jifa da babbar rigan nan. To annabi na baka misali, mutanen Madina kawa singilata suke, sauran mutane kawa babba. Ma'ana duk inda kaka nema na diba wurin mutanen Madina, ko aljanna tare da su nake. Shine al-ansaru shi'arun wan nasu disarun. Kuna fahimta? Ashe alama ta munahucci aga kana kiyayya da mutanen Madina. Don haka sai a gabatar da wanda ya gabata ga hijira. Fa in kanu fil hijra sawa'an, idan ya kasance ga hijira daidai suke, fa aqdamuhum silman, sai a gabatar da wanda ya gabace su ga musulunci. Ashe kaga sabaka tana da wata falala mai zaman kanta. Wanda ya shekara 60 70 cikin musulunci yana sallah, yana ibada, yana sunna, yanzu kai dan bana bakwai ka taso, sai ka rinka ganin cewa ai waɗannan na dore na, ku an na yanzu. A'a, hatta a cikin addinin musulunci akwai seniority. Kuna fahimta? Dole ka san cewa waɗanda sun ka gabace ka, don shi ma Allah ya yi yabo ga waɗanda suke neman gafara ga waɗanda sun ka gabace su. Kuna fahimta? Allah da kai ne yayi yabo. Kuna fahimta? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Baka zama cikakken mumini sai kawa magabatan da sun ka gabace ka addu'a ƙwarai, ka yi musu fatar ƙwarai. Ashe in ya zama waɗanda sun ka gabace ka a cikin addinin, waɗanda sun ka riƙa musulunci lokacin da riƙa garwashin wuta ya yi sauƙi saboda riƙa addinin musulunci, kuma ka zo yanzu kana ƙiyayya da su, kuma ka ce son kake Allah ya kai ka aljanna, kai ka san abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Don haka sai a gabatar da wanda ya gabace su ga musulunci. Fa'aulan nasi wa ahqquhum bil imama, mafi cincintar mutane wanda ya fi dacewa ga limanci, ya kunu ala nahwi tali, zai kasance na a wato ta siffar da za ta zo yanzu. Ga siffofin da ake son liman ya kasance da sunan. Na farko mana ce ajwaduhum qira'a, wanda ya su kyautatar da qira'a, mutum ne wanda yana kyautatar da alqur'ani, ma'ana yana karanta shi irin karatun da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar, kamar yadda Ummu Salma take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u mutarassilan. Annabi yana karantu a hankali, annabi haɗa aya da aya, annabi yana karantawa ne a hankali. Haka ake son a karanta alqur'ani, domin ana karatun alqur'ani na tare da tadabburi da tafakkuri da abin da kake karantawa. Shi yasa mala ya ce ajwaduhum qira'a, wanda ya fi su kyautatar da karatun alqur'ani. Wa huwa allazi yutqinu qira'atal qur'an, shine wanda yake kyautatar da karatun alqur'ani, ma'ana ya iya karanta alqur'ani, yana ba kowane harafi haƙƙi ne. Yati biha ala akmali wajhin, wato yana zuwa da karatun alqur'ani bisa ga mafi kammala huskar da ya kamata a zo. Kuna fahimta? Ma'ana ya karanta alqur'ani, ya rera alqur'ani rerawa irin ta sunna, ba rerawa ba a maida qur'ani kamar waƙa ba. A shi qur'ani daban karanta shi yake, ba a karanta shi yadda ake karanta waƙa, sannan ko ba a karanta shi yadda ake karanta hadisi. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa duk wanda bai rera alqur'ani baya tare da mu. Abinda ake so shine alqur'anin ka ya zan yana ratsa zuciyar masu saurare. Al'alimu fiqh sala, mala ya ce sai kuma wanda yake masani bi fiqh sala, da fiqhun sallah. Bayan makarancin alqur'ani sai kuma wanda ya fahimci in sallah ta lalace ya za a yi ya gyara. Kuna fahimta? Fa iza istama'a man huwa ajwadu qira'a, mala ya ce idan an ka samu haɗuwa tsakanin wanda wato shi an mafi kyautatar da karatun alqur'ani, wa man huwa aqallu qira'a, da wanda shi ko shi ya fi ƙarancin karatun alqur'ani minhu daga wancan, lakinnahu afqahu, sai dai shi ya fi fahimtar addini. Mutane na guda biyu, wannan makarancin qur'ani na, wannan makarancin qur'ani na. To amma cikin su biyu din wannan ya fi gwanewa a wurin karatun alqur'ani, shi ko wannan da an ka tsere ma, shi ko ya fi fahimtar addini, ma'ana ya fi ilimin addini, ya ɗara wannan. To ya za a yi? Mala ya ce quddimal qari'ul afqah, Wato za a gabatar da makarancin nan wanda yake da ilimi na fahimtar addini alal qari ghayr al faqih, akan wanda yake makaranci na wanda ba faqihi ba. Mutane na guda biyu, dukkanin su qurra'una, amma guda ya ɗara guda, sai dai wanda an ka ɗara shi ko yana da fanni na ilimi wanda wannan baya da shi, abin da ya shahi ilimin fahimtar addini, to sai a gabatar da mai wannan ilimi. Me yasa mala ya kawo wannan magana? Mala ya ce fal hajatu ila al fiqh fi salah, buƙatuwa zuwa ga fahimtar addini a cikin sallah, mutum yana da fannunuka na ilimi na gyara sallah, wa ahkami hada hukunce hukuncinta, ashaddu min alhaja ila ijadatil qira'a, ya hi tsananin buƙatuwa sama da kyautatar da karatun. Ma'ana mutum na ya iya qira'ar Qur'ani, amma in sallah ta lalace bai iya gyarawa ba. Ga wani ya iya qira'ar Qur'ani, sai dai bai kai wancan ba, kuma shi in sallah ta lalace yana iya gyarawa, to wancan wanda ka iya gyarawa shi ake sawa. Abin da ya kamata ku sani, har yanzu wannan magana da mala yake yi ijtihadi na yayi. Kuna fahimta? Kun dai ji shi nassin hadisi abin da ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ka ba mutane sallah wanda ya iya littafin Allah. Fa in kanu fil qira'a sawa'an, in sun kasance wurin karatu duk gudana, annabi ya ce fa allamuhum bis sunna, wanda ya fi sanin sunna. To me dalilin malam na wannan istinbadi? In mun kai ƙarshen babin sai mu dan tattaro wani abu daga cikin dalilai ne, ko mu ji waɗanda sun ka saba mai. Kuna fahimta? Don wato su waɗannan magabatan ba saboda sun rai suke saba ma wani ba, a'a, za su kawo dalilin suna kuma su kawo hujja da abin da sun kawo hujja, kuma duk wanda ka saurara sai ka aza ya fi ƙarfin dalili. Sai dai in ka koma ga sunnar annabi, ita sunna in ta yanka abu to shi aka ce ma yankan yuka, faɗa ma jini na wuce. Ana cewa ga abin da ya tabbata daga annabi, to babu roma da ijtihadin kowa. Mala ya ce na biyu, summal afqahu a'lamu bis sunna, sai kuma wanda ya fahimtar addini shine wanda ya sanin sunna. Ma'ana can harko masani alqur'ani, na biyu wanda ya sanin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce fa iza jama'a imamani mutasawiyani fil qira'a, idan aka samu limammai guda biyu daidai suke a wurin karatun alqur'ani, kowane karhi na kowa ya ji alqur'ani, lakinna ahaduhuma afqahu wa a'lamu bis sunna, sai dai guda ya fi fahimtar addini, ya fi sanin sunna, qaddima la afqahu, sai a gabatar da wanda ya fi fahimtar addinin nan, tunda yana da qur'ani yana da sunna, shi kuma wancan yana da qur'ani amma wannan ya fi shi sanin sunna, to sai a gabatar da wannan. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah da ya ce fa in kanu fil qira'a sawa'an, in sun kasance a wurin karatu daidai suke, sai annabi ya ce fa allamuhum bis sunna, sai a gabatar da wanda ya fi sanin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku ma da ya ce summal aqdamu, kuna fahimta, wal asbaqu hijra min biladil kufr ila biladil islam, sannan wanda ya fi gabata, wanda ya riga ya game da yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Shine mala ce idza kanu fil qira'ati wal ilmi bis sunna sawa, ana maganar wanda ya riga hijira ne idan ya kasance wannan ƙari'ina, wannan ƙari'ina, wannan ya san sunna, wannan ya san sunna, sai a ce to wai riga hijira. Kuna fahimta? Kaga ashe ko samun an kai wani ya riga ka cikin sunnar Manzon Allah, kuna fahimta? Kai ka daɗe kana can kana bid'a kada bayana ka tumanyo Allah ya tsamo ka, to har yanzu akwai gabaci. Ya kamata kana gane ka ce sabbe ne, saboda mi su sun daɗe suna fafatawa kafin ka tsallaku. Kuna fahimta? Mala ce na huɗu, summal aqdamu islaman, sannan wanda ya gabata ga musulunci, wanda ya rigaye ka ga musulunci, idza kanu fil hijra sawa, in duk tare sun kayo hijira, ma'ana in an samu waɗancan maratib din, karatun Qur'anin, sunnar, hijirar, to sai a gabatar da wanda ya riga musulunta. Summal akbaru sinnan, sannan kuma wanda ya gabata ga shekaru. Kun ga hatta shekaru musulunci yana lura da su, domin ana samun ga karatu amma ko mutum ɗanyen kai gare. Kun san mafi yawa matasa akwai ƙillatu tajariba, ƙarancin experience. Don haka dole gogewa yau da gobe ita ma makaranta ta mai zaman kanta wadda babu wata jami'a da aka zuwa a samu wannan ilimin. Mutum na ya sha gwagwarmaya yau, jiya, shekaran jiya, ya yi shekaru, ya bi nan ya ga kaya, ya bi nan ya ga rami, kai kuma yanzu ka taso. Ku bari in baku misali. Yanzu an ka ce ga wani abu can ya faru wuri kaza, ko an ka ce ga wani abu na ana tsammanin ga hari na an kawo masallacin Lukuwa, mafi yawa, duk mafi yawan mu matasa abin da za su cewa mu tahi a mutu dut. Amma dattawa suka cewa a'a, in an mutu duk suwa za su ci gaba? Ku tsaya a gani, ku bari mu zaɓi waɗanda ake gani gwaraza na mu ce su tahi su ga abin da a can da baya mu koma tura wasu. Amma in mun tahi gaba ɗai yanzan kila wani abu na ya kwaru an kai muna lebur dudduka fa.
Kuna fahimta? To kaga wanda ya goge yau da gobe shi yake gwada mai hatta abubuwa. Akwai lokacin da za misali yanzu wanda ya goge da rayuwa, yanzu da kaga kana ɗan shekara 40 ko 30, kaga yaro ɗan shekara 5 ya taho ya daɗe da dibin ka ya ɗaɗa mamari. To in kana da hankali ka san akwai wani abu baya. Bibi ne ɗaya za ka yi kai dariya ka ce yaro baka san ni ba shi yasa. Inda babanka na sai in rama, amma na yahe ma. Shikenan sai ka taya ka. Don kai ka san akwai wani abu baya, don turo shi an kai sababi aka daɗa. Kuna fahimta? Kusan wato Bahaushe yana da hikima. Yana da karin magana da yake cewa zaki yana kwance, yaro ya yi rerahe ya zo wurin zakin. Zakin ya kau da kai gare shi ya hita batu ne. Sai an ka ce mai ranka daɗe an kai haka, ya ce a bai san ne ba, ku bari waɗanda sun ka sanni. Uwa ce na leƙuwa sai ta sheƙa da gudu, ya ce to kun ga waɗanda sun ka sanni. Kuna fahimta? Wannan wani hikima ce ta zance. Kuna fahimta? Don haka dai na abin da nika so in ce muna, wato sai a gabatar da wanda yake da shekaru in an samu waɗancan matakan na karatun Qur'ani, karatun hadisi. Idza stawaya, idan suka daidaita, fil umuril madiya, cikin al'amuran da sun ka gabata, kulliha, dukkanin su abubuwan da sun ka gabata in sun cika, sai ya zama mi qaddima al akbaru sinnan, sai a gabatar da wanda yake shi adda manyan shekaru sama da waɗanda ba su kai shi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi al madi, saboda maganar manzo Allah a wani hadisi da ya gabata wanda mun karanta, fa in kanu fil hijra sawa'an fa aqdimuhum silma. In sun kasance a hijira dukkanin su matakin su guda, sai wanda ya gabata ga musulunci. Wa fi riwayatin sinnan, ga wata riwaya wanda ya fi shekaru a cikin su sai a gabatar da shi. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wal ya ummukum akbarukum, wanda zai limancin ku, ma'ana wanda yake ya fi ku shekaru sai ya limance ku. Fa iza stawa ya fi jami'i ma sabaqa, idan dukkanin abin da an ka ambata sun yi daidai, to me zai faru? Ƙuri'a bainahuma, sai a yi ƙuri'a tsakaninsu. Sai a ce to wane eh bari a rubuta ƙuri'a a jefa nan. Duk ana magana su fa can magabata, lallaɓar ka aka yi a baka limanci kana gudu, lallaɓar ka aka yi a baka alƙalanci kana gudu. Su kuma na baya mutum har kamun kafa yaka zuwa a bashi limanci. Missa saboda limanci ya fara zama shago. Kuna fahimta? To kun ga akwai matsala, akwai matsala. Wa man galaba fil qur'a, duk wanda ya riga ya ga ƙuri'a, qaddima, sai a gabatar da shi. Ma'ana duk wanda ya rinjaya, duk wanda ya samu shi ya rinjaye game da jiha ƙuri'ar da an kai shi ya ci, sai a bashi. Wa sahibul baiti ahqqu bil imama. Nan malam sai ya kawo ma kuma yanzu can ba ya faɗi annabi ya yi umumi ba, ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wannan kowa ya shiga, sai kuma ya kawo mata hasisin da annabi yayi akan wasu ɗaya ɗaya ku. Wa sahibul baiti ahqqu bil imama, ma'abuci gida shi ya cancanta ya zama liman. Kuna fahimta? Min baifihi, daga baƙo nai. Ko da ka hishi ilimi, in kana matsayin baƙo gare shi, to shi ya kamata ya zama limami, shi da adda gida, sai in ya baka umarni ya ce wani na gabatar da kai shiga ba ni sallah. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce mi la yu'ammanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi wala fi sultanihi, kada wani yawa wani limanci a cikin iyalinsa, haka kuma cikin shugabancinsa, sai in ya gabatar da kai. Baka cewa tun da ɗalibi na don haka na taho na isko shi, yanzu baya zai komawa. A'a, ka yi tawadi'u ka koma baya ka bi shi, babu damuwa. Shi yasa manzon Allah ya ce ba wani da zai tawadi'u saboda Allah sai wace Allah ya ɗaukaka shi. Wa kaza sultanu ahqqu bil imama, haka shugaba shi ya cancanta ya zama liman. To amma da mi shugaba zai zama liman? Dole sai in ya karanta addini. Amma an jarabe ku an ba ku shugaba, ba sarake na ko na siyasa na gwamna na ko sanata na ko dan majalisa ne, yanzu dai tabbas ka yarda shi an shugaba don Allah ya bashi shugabanci. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi an limami, to shi kuma ko ahlari bai iya ba, za ku sashi limami? To kun ga ana magana ne in akwai wani ruhi na addini. Don haka ba yadda za a yi da jahili da mai ilimi su zama guda a cikin kowane al'amari, ko a harkar duniya. Kai jahilci ɗaya ya kai duk da mai shi bai son a danganta mai shi, shi mai shi ɗaya an ka danganta mai suna ne sai ya kama hushi. Kuna fahimta? Don haka shugaba shi ma shi ya cancanta ya zama limami min gairihi, daga wani wanda ba shi ba. Wa huwa al-imamu al-a'zam, shine wato shugaba wanda abbabba, li umumil hadis, saboda gamewar hadisi almadi wanda ya gabata, qabla qalil, wato kafin nan kaɗan, ma'ana baya abin da ya gabata. Wa kazalika imamul masjidir ratib, haka ma limami ratibin limami, mutum na shi an limamin masallaci ratibi, Aula min gairihi, shi ya cancanta ya ba da sallah daga wani ne. Misali a ce a wasu manya za su halarci masallacin, sai kaga wani wanda shi abbabba sai ya kira limami ya ce to ka jaye ni zan ba da sallah, sabbe nan nanan ta, wato sabbe nan nanan ta shi zai ba da sallah. A'a, sunnar annabi shi ɗin nan ba shi a ratibin limami ba. To ko da ɗalibin ka na magana sabbe na sabbe na aka wa sallah, to kun ga sai ka faɗa mai cewa ka ci gaba, kai zaka ba da sallah. Illa min sultanin, sai dai shugaba. Shi shugaba in ya zo to yana zuwa yana iya ce maliman ya jaye, shi zai ba da sallah. To amma ta ina za a samu haka? Sai an samu shugabanni masu addini, masu ruhin addini, waɗanda sun karanta addini. Kuna fahimta? Hatta wa in kana ghairuhu aqra minhu, har koda ya zama wani wanda ba shi ba ya fi shi ilimi, ya fi shi karatun Qur'ani, ya fi shi komi, in dai yana da dan wani abu to shi ake sawa. Kuna fahimta? Wa alama, kuma ya fi shi ilimi. Li umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don gamewar maganar manzon Allah. Wace magana ta manzon Allah? Manzon Allah ya ce la shine la yu'ammanna ar-rajulu rajula fi ahlihi, ba kada wani shiwa wani limanci a cikin iyalinsa, wala fi sultanihi, ko kuma cikin wurin da yake shugabanci. Kun ga duk dai wannan manzon Allah yana yi mana ishara, yana jan hankalin mu ga ka'ida da ake bi ta tabbatar da liman. Sai mana ce mas'alatu samina, wato mas'ala ta takwas, man taharumu imamatuhu, wanda limanci ne yake haramta. Yanzu an tabbatar ma limanci, to akwai wanda limanci ne bai halatta a sa shi liman. Kamar wa? Imamatul mar'ati bir rajuli, limancin mace ga maza. Mace tana limanci ko ba ta yi? A sunnar annabi mace tana limanci, amma ga mata yan uwanta. Kun san sahabiya Ummu Waraka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ta limanci mutanen gidanta. Haka Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ta kasance tana ba mata yan uwanta sallah. Don haka in ka ji wani ce ina ka taɓa ganin mace ta sallah ga mata yan uwanta, sai a ce jahili kake shi yassa. Amma mace kan tana ba mata yan uwanta sallah. Kuma ya kamata kowane ahli sunna ya ladabtar da mata ne da irin wannan, musamman waɗanda Allah ya albarkata da mata guda huɗu. Ce to ke na ji ke iya karatun Qur'ani, ke an limamiya. Shikenan sai su kama jam'i ko yaushe. Kuna fahimta? Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta. Amma ya za a ce shi yasa kaga ana ta kakara go yan bid'a sun zo suna hada to hajji kaza na do Allah, in Allah bai baka Qur'ani ya baka hankuri, sai kai hada da sallar to hajji. Baka da Qur'anin, ba sai ka hito da wata hanya ba, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. A baka yi ba sai ka roshe ba, ka bar bayan Allah su je su yi sallah. To yanzu maimakon wannan taruwar da aka yi sai an tafi kaza, sai an tafi kaza, sai a sa matakka ta zama ita an limamiyan mata ƴan uwanta. Shikenan sai mu sallama musu masallaci guda, mun yahe muku masallaci kaza, ku za ku yi sallah nan. Amma fa a sa ƴan hizba su kewaye su. Na waɗa muku, sai a sa ƴan hizba su kewaye duk inda an ka ga wani ya kunnuka ya ce bismillah, kwanta nan, bulala 10. Gobe yana komowa. Don haka dai mace tana limanci ga mata ƴan uwanta. Mala ya ce limancin mace ga maza li umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don umumi na maganar manzon Allah. Wace magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yubliha qaumun wallau amrahum ra'a, wato mutane ba za su taba rabauta ba. Waɗanne mutane? Waɗanda duk mace ta jibinci al'amarin su. To wannan hadisi wa hadisi ne wanda mutane da yawa sun wa hadisin tawaye. Shi dai annabi ya faɗi magana, kuma wallahi ko ta yi ma daɗi ko ba ta yi ma daɗi ba haka take. Maganar wani kanikanci, ai ana nuhin shugabanci na sama banda na ƙasa. A annabi ya ce duk mutanen da mace ta jibinci al'amarinsu ba za su rabauta ba. Saboda haka a ƙarƙashin wannan hadisi maganar mace ta zama alƙali ba ta taso ba, maganar mace ta zama kwamishinan wata ma'aikata ba ta taso ba, maganar mace ta zama gwamna ba ta taso ba, maganar ta zama sanata ba ta taso ba, maganar ta zama wani ɗan takarar shugaban ƙasa ba ta taso ba. Kuma wallahi haƙƙi na gare ka in kana da iko, duk inda an ka tsaye da mace ka yi ƙoƙarin yadda za a kashe ta. Akwai a fatawar da aka ba su a fatawar shedan, sai a ce eh, ai a sunnar annabi, a ka'ida ta musulunci mace ba ta shugabanci, amma a demokuraɗiyya tana yi. To wannan magana haɗari gare ta. Kun san haɗarinta? To kai demokuraɗiyya an ka aiko ma? Sai mu ce ma a ƙa'idar dokan Najeriya su refin a haramun, amma zina ba haramun ta ba. Sai a ce shikenan, tun da dokan Najeriya bata haramtar da zina ba, yanzu inda za a kama wani, a kama shi da mace a kai shi, alƙali bai iya yanke mai kowane hukunci, bai saba ma kowace doka ba in dai ba rafin ɗinta yayi ba. To wannan ka'ida kake bi? Don haka annabi ya hana shugabancin mata, ko wani ya yi shahe-shahe don ya daɗaɗa ma 'yan demokuraɗiyya. Ana tahowa an ka zauna cewa muna son mu baiwa wance ta zama sanata ko ta zama kansila ko ta zama kaza, kai malamin addini ka faɗa mai wallahi to ba da mu ba, kuma za mu yaƙe ka akan wannan. Saboda ka'ida annabi ya ce duk mutanen da mace ta jibinci lamarinsu ba za su rabauta ba. Wali anna al'asara ta'akhuruha fi ahiri sufufi siyanatan laha wa sitran.
Wato saboda shi asali ta'akhkhuruha fi ahli sufufi, wato jinkirinta ta koma ƙarshen sahu shine asali a shari'ar musulunci. Siyanatan laha, saboda kariya gare ta, wasu taran kuma da suturcewa gare ta. Abinda a sunnar annabi ta nuna, mafi alkhairin sahun maza na farko, mafi sharrin sahun maza na ƙarshe, mafi alkhairin sahun mata nani na ƙarshe, mafi alkhairin mafi sharrin sahun mata na farko. Don haka ba za a taɓa sanya ta ta zama shugaba ba ko ta zama limamiya. Falau qaddimat lil imama, mala ya ce da za a gabatar da mace game da shugabanci, la asbaha zalika mukhalifan li hadha al asl shar'i, da wannan asali na shari'a ya wayi gari ya an saba ma wannan asali na shari'a. Dangane da wannan maganar cewa mace ba ta shugabanci, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ko wasu sun zo sun yi ta tawili, sun yi ta kaza, sun yi ta kaza. Kai, Allah ya ji kan bijinin malamin tafsirin na Abul Fida Ismail bin Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim, da zo fassara faɗan Allah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Karkashin fassarar wannan Ibnu Kasir ya ce ai huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu alaiha wa mu'addibuha. Abinda Allah ka nuhi da ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ai huwa ra'isuha, shine shugabanta, shi namiji shi jagora. Kuna fahimta? Wato shi a shugaba gare ta, huwa ra'isuha wal hakimu alaiha, shine mai hukunci akan ta, wa mu'addibuha, kuma shi ke ladabtar da ita. Duk sada ta karkace, to shi namiji shi ke hukuntar da ita. Sai yake cewa rajulu khairun min al-mar'a, namiji ya hi zama alkhairi sama da mace, ma'ana akwai hihiko. Allah shi ya san dalilin da yasa hihita namiji akan mace. Sai shi Ibnu Kasirin ya ce wali haza kanatin nubuwa muhtassa bir rijal, dalilin wannan ma ya kasance annabta ta keɓanta ga mazaje banda mata. Wa kazalikal mulkul a'zam, haka shugabanci shi ma ya keɓanta ga maza banda mata, inji Abul Fida Ismail ibn Kasir. Sai shi Ibnu Kasir sai ya kawo hujja da wannan hadisin da manzo Allah ya ce duk mutanen da mace ta jagoranta ba za su rabauta ba. In kun ka koma kun ka ɗauko Aljami'u li Ahkamil Qur'an na babban bijinin malamin na Imam Al-Qurtubi, shi ma da ya zo ya karanta ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yake cewa ay yaqumuna bin nafaqati alaihinna, wato abin da Allah ka nuhi su mazaje su suke tsayuwa da ciyarwa gare su, ma'ana su ne jagorori waɗanda za su ciyar da wa za su ciyar da su mata. Sai shi babban malamin Imam Al-Qurtubi sai yake cewa ne, ya ce fa inna fihimul hukama wal umara'a wa man yaghzu wa laysa zalika fin nisa'i. Yace fa inna fihimul hukama wal umara, a cikin maza ake samun masu hukunci, alƙalai da jagorori, sarakuna da gwamnoni da duk wanda zai riƙa wani mukami, shine fa inna fihimul hukama wal umara wa man yagzu, da wanda zai tahi ayi mubaraza, ayi hito hito da shi na yaki, ana nada kuma mace kwamandan yaki. Yace wa laysa zalika fin nisa'i, a shari'ar da Allah ya aiko manzo Allah babu mata a cikin wannan. Saboda haka babu shugabancin mata a addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu mun karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, ma'ana ya Ummul qauma, wanda ka jagorantar mutane ya ba su sallah, aqra'uhum likitabillah, wanda ya su karanta littafin Allah, ma'ana wanda ya su iya karatun Alqur'ani. To dangane da wannan magana da manzon Allah yayi, sai malamai sun ka zo sun ka tattauna waiwa ake nuhi ya zama limami. Sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce abin da ake nuhi afqahuhum, wanda ya fi su fahimtar addini, ba wanda ya iya karatun Qur'ani ba. Ma'ana in ga wani ya iya karatun Qur'ani, wani shi ko ya hi shi ilimi, sun ka ce wanda ya fi ilimi ake sawa. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imam Malik bin Anas rahmatullahi alai, ya ce lallai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, ai bi ma'ana afqahuhum likitabillah, wanda ya su fahimtar littafin Allah, wani gogagge na yana da ilimi, shi ka zama limami. Adadi da yawa na malamai sun ka ce a'a, wanda aka sawa limami annabi yana nufin wanda ya iya karatun Alqur'ani. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, jagoran riƙa tutar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ra'ayi na Imamu Ahmad yana cikin littafin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhabi Imamu Ahmad na babban bijinin malamin sunna Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Wannan malamin ya mutu shekara ta 885 bayan hijira, ya kawo wannan juz'i na 2 shahi na 172. Wannan magana tana cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, shi ma juz'i na 2 shahi na 133. Wannan shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna na Ibn Hazm al-Zahiri, kamar yadda yake cikin Al-Muhalla bil Asar juz'i na 3 shahi na 121. Wai me hujjar su Imamu Darul Hijra, Imam Malik bin Anas, na cewa abin da ake nufi afqahuhum? Me hujjar su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a da sun ka ce aqra'uhum ake nufi? Imamu Malik bin Anas da malaman da suke da ra'ayi ne sun ka ce to mukalla Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi rashin lahiya, Har ya kai bai iya hitowa masallaci lokacin da lokacin sallah ya duk annabi ya motsa sai ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ko umurci Ababakarin ya sallaci mutane. Sun ka ce a cikin waɗannan mutanen da manzon Allah ya ce a umurci Abubakar ya sallata akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abu Musa al-Ash'ari, wanda duk malamai sun yarda sun yi Abubakar Qur'ani, amma shi ko ya hi su ilimi. Don haka su Imam Malik sun ka ce don haka ai da annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, shi annabi ya fassara don ya sanya Abubakar ya zama liman. Kuna fahimta? Kuna fahimta matsalar? Sun ka ce kuma mu kalla annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa ku karɓi Qur'ani ga mutane guda huɗu. Waɗannan mutanen guda huɗu annabi ya ambaci Abdullahi dan Mas'ud, ya ambaci Salim Maula Abi Huzaifa, ya ambaci Ubay bin Ka'ab, ya ambaci wa Mu'az bin Jabal. Duk waɗannan su huɗu ɗin suna raye suna masallaci lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam baya da lahiya, amma annabi ya ce kowane su ya je ya ba da sallah ba. Sai annabi ya ce wace Abubakar ya ba da sallah. To ku ko su Imamu ahli sunna wal jama'a me hujjar ku? Sun ka ce ai shi manzo Allah ya raba gardama da annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ka ba mutane sallah wanda ya fi su sanin littafin Allah, saboda kakku ce afqahuhum. Sai manzo Allah ya walwala matsala ya ce fa in kanu fil qira'a sawa'an, in daidai suke a wurin karatu fa allamuhum bis sunna, wanda ya sanin sunna shine afqahuhum din. Don haka sai in an tsallake matakin farko sannan za a zo na biyu, annabi ya walwale. Su Imamu Malik bin Anas da masu ra'ayinsu sun ka ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganar da yayi ai ya faɗa ne yana magana da sahabbai. Kuna fahimta? Yana magana da wa? Da sahabbai. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Sun ka ce to cikin sahabban manzon Allah ko faɗa muna wanda ƙari ina ba faqihi ba, saboda su sahabban manzon Allah tare da ilimi suke karanta alqur'ani. A yanzu na zamanin ba ake samun mutum ya iya karatun qur'ani amma ko baya da ilimi, amma cikin sahabbai duk wanda ka samu makarantar alqur'ani to ko malami ne. To kuna fahimtar matsalar? To su Imamu ahlus sunna wal jama'a sun ka ce a'a, shi hadisin annabi ya yi magana da sahabbai amma yana magana da duniya ne. Umumi manzo Allah ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, annabi yana magana da sahabbai zamani ne ko yana magana da har duniya ta tashi? Yin tahsisi ka ce a'a zamanin saboda kowa yana da fahimtar addini, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya fassara musu aikace, sun ka ce wannan tahsisi ne bila muhassis. Kuna fahimta? Sun ka ce kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ya nuna wanda yake karatun Qur'ani aka sawa liman. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce duk inda an ka samu mutane guda uku a samu guda ya zama jagora. Sai manzon Allah ya ce wa ahaqquhum bil imama aqra'uhum, wanda ya fi cincinta ya zama liman wanda ya fi karatun Qur'ani. Suka ce kuma ga hadisin Amr bin Salima, lokacin da sun ka zo wurin manzon Allah sun ka zauna sun kai wasu kwanaki suna karatu wurin manzon Allah, lokacin da za su tashi annabi ya yi musu wasiyoyi. Ƙarshe cikin wasiyar da manzon Allah ka yi musu ya ce idan lokacin sallah ya zo ɗayan ku ya kiran sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hiku karatun alqur'ani yayi ni ya zama liman. Yace an kadiba cikin mutane na aka ga na hi kowa iya karatun alqur'ani, ya ce ina dan shekara 6 ko 7 an ka sa ni zama limami. Don haka dai abin da nika so in ce muku, in ka haɗa maganganu hadisan annabi akan wannan matsala, rajihin zance shine wanda ya iya karatun Qur'ani shi liman. Ko da kai malami ne kake, to sai ka koma ka yi hankuri ka abin nan. Amma haban da ka zo ka isko limami ratibi, limami ratibi ko da bai kai gare ka ba yanzu shi yana da nashi hadisi daban. Haka ka zo ka isko mutum gida ne ko wurin da yake jagoranci, to shi an limami. Amma in ba wannan ba, an ka ce ana son mu ba da limami, sai mu dibi wani gogaggen ƙari'i mu kawo shi, sai ya yi sai ya zama limami. Wannan shi yake da alaka da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari in takaita muna nan, sai mu dawo mu yi maganar ɗan abin da mun ka saba yi ƙarshe, shine ku ci gaba da sa jami'an tsaro cikin addu'a. Allah ya fara ba su nasarori, musamman irin bala'in da ya afka ma daba Ado Aleru. Muna roƙonka Allah, Allah ka ƙara iza musu bala'i. Lallai Allah ya ba da nasara, jami'an tsaron haɗin gwiwa tare da 'yan sa kai sun kai farmaki daba Ado Aleru. Sai dai tantance da wane da wane an kashe su ciki, wannan kuma wani abu ne wanda yana da buƙata da cikakken bayani, don ba kowace magana ta jami'an tsaro aka yaɗawa ba. Amma dai tabbas an kai musu hari, akwai boys boys ɗin akwai buƙata za mu sake su na bayan Allah da suke da alaka da abin, kuma sun ga abin da ya faru. Tabbas Allah ya amshi addu'ar bayan Allah, muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara.
Muna roƙon Allah wanda ka iza ma daba Ado Aleru bala'i, Allah ka iza ma daba Bello Turji, Allah ka iza ma daba Dogo Gide, Allah ka iza ma daba Dan Sadi. Ya Allah, duk wanda ka jin bakin ciki in an kashe waɗannan yan ta'adda, Allah ka gama da shi. Ya Allah, duk wani wanda ka son shi musu wata hanya don su tsira, Allah muna roƙonka ka kare shi. In kujerar siyasa ya kabi da Allah ka bashi, in yana bisa Allah ka sauko da shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka wanke zuciyar mutanen arewa daga bakin cikin da an ka sa musu. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su Bello Turji ga hili. Ya Allah, turuzan daji Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan birni Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk wani da ka ba su goyon baya, ko da mukami ne na siyasa, ko da dukiya ta, ko da wani abu da yake da iko da shi, ya Allah muna roƙonka ka yi mai yanka guda. Ya Allah, ka yi mai hukunci guda. Ya Allah, muna roƙonka duk wani wanda ke ƙoƙari ganin cewa an ga bayan yan ta'adda, ko cikin jami'an tsaro ko cikin wasu bayi cikin bayinka, ya Allah muna roƙonka ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin sai ya ga bayan Allah sun samu sauƙi na wannan musiba, na wannan bala'i, muna roƙon Allah ka ƙarfafa shi. Abu na biyu da zan ida muna shine na faɗa muku ku kakkaɓe ƙuri'a. Yanzu dai babu wani ɗan arewacin Najeriya da za a ja ma kunne. Yanzu wallahi ba sai an haɗa ma ba, mulkin Bola Tinubu bai da bambanci da mulkin Fir'auna. Kuma wallahi mulkin ma Fir'auna, in ka yi comparing mulkin Fir'auna, duk waɗanda sun ka goya ma Fir'auna baya sun ji daɗi. To shi Bola Tinubu da waɗanda sun ka goyi baya ne da waɗanda ka adawa da shi, kowa cikin la'anar gwamnati ne yake. Ba ana so aka la'ana ta ba, amma ba yadda wallahi ko zalunce ka ba kai mai addu'a alkhairi. Kuma wannan ya gabata cikin magabata, an yi baƙin ciki da damuwa da mulkin Hajjaji bin Yusuf as-Sakafi. Haka kuma da Umar bin Abdul Aziz ya amshi mulki, an yi farin ciki ko ba a yi farin ciki ba? To ku kakkaɓe ƙuri'a ku, ku sabunta ta. Hudu ba shaidan ta a ce ma wai ƙuri'a ka ba ta da umfani, a'a, ka sabunta ƙuri'a ka. Ba ina nufin wai wasu su to su ce muku mun ɗauko jam'iyya za mu ceci arewa. In mutum ya ce ma ceton arewa, to in kana imai ka bashi kashi. Ceton arewa duk ba jam'iyyu guda suke ba. Yan PDP na sun ka koma sun kai APC, yan APC na sun kai ADC. Abinda aka cewa babu wata jam'iyya, ku kalli mutane, duk wanda kun ka san mutumin banza na, ko kawo shi ku ɗaɗa shi da ƙasa. Ko kawo shi, na faɗa muku yan siyasa babu nagari ga iccen kabari. Dukkan wajjata, amma ku samu masu dama dama. Yanzu ku kalli bala'in da 'yan ta'adda sun kai muna. Yanzu ba mun faɗi nasara ba, to ai sun kama mutane cikin wannan satin. Kai nan a cire shekaran jiya sun kama kusan mutum 30 sun ka dan a cida. Yau ɗin nan da nake muku magana, hanyar Isa yaran Bello Turji sun ka tare sun haka wasu bayan Allah. Haka shekaran jiya haka an ka tare cikin Zamfara, an hakwashi bayan Allah an ka tahi da su. Haka in ka koma Kaduna, in ka koma Katsina, duk yan ta'adda suna nan suna yi mana ta'addanci. Yanzu akwai wani da wai ka zo ka ce muna ni ka ce muna Bola Tinubu kuskure na yayi, a yi hankuri to in dai Allah ya agaje ka ka jido da wurin jawabin nan lahiya, to kai sa'a. Wala ba sai su Murtala Asada sun ce a ba haka shi ba. Saboda haka duk wani shirye-shirye da aka yi cewa akwai ire-iren su Murtala Asada a ɗaukan musu mataki kahin zaɓe, ni kashe ni nika so a yi kahin zaɓe. Wallahi babu wani abu wanda nika jin ya kamata in yi magana akai ne wanda ban iya magana akai ne. Wannan yana cikin taimakon da Allah ya yi min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana da aminci a cikin jama'a te. Akwai wanda adda aminci arewacin Najeriya? Shugaban kasa, in wani ya ce ma an samu zaman lahiya Zamfara ko an samu zaman lahiya Sokoto ko Katsina ko Kaduna, can shi ɗauko uwa ce mu zagaya da ita. Babu ko hagu ba a samu ba wallahi balle dama. Yan siyasa na kawa mutane ƙarya, wasu yan siyasa ka cewa ai yanzu ko ina ana ta, wallahi babu ko hagu balle dama. Sannan wai mi dalili gwamnatin Najeriya tana iya yaƙo yan ta'adda ko ba ta iyawa? Tana iya ko ba? Duk wanda bai iyawa ya aje kayan mutane. Shi yasa nika ce muku duk wanda ya kasa yaƙin yan ta'adda ku kasa kowane na. Duk wanda ya kasa yaƙin yan ta'adda ku kasa kowane na. Magana alƙawali yanzu an bar magana alƙawali yanzu. Shi yasa ni har yanzu na kashe kunne. Kusa abin da nika saurare yanzu da wace siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Shin a ce kuskure na ya ku yi hankuri ya dawo zai gyara, ko a ce yayi abin da ya kamata? Ni ina saurare in jiya, saboda shi dai dan siyasa bai iya fuskantar mutane ya faɗa musu haka. Wasan kowa aka target, malamai, malamai aka target. Kuma ni na san ba wani malami a cikin dai malamai wanda ya san abin da ya kai wanda zai taho ya tallata Bola Tinubu yanzu. Su 'yan siyasa su taho su tallata mana shi. Kusan na faɗa muku duk gwamnan da ka son ya tallata Bola Tinubu ya odu kulla kwano. Domin tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya bai da bambanci da tallar koke. Irin wannan magana ba a son ta. To amma abin da nika so da ku shine duk wannan abin da ake magana, in baka da ƙuri'a wallahi ɗumin banza na.
In baka da ƙuri'a ɗumin banza na. Abinda za ku yi shine duk wanda kun kasan yana da dama dama, ku tsallaka wannan jam'iyya ku jefa ma wanga, ku tsallaka waccan jam'iyya ku jefa ma wanga. Kan wanda ya yarda ya yi sa, wanda ya taho yana ce ma ai mu jam'iyya kaza sazza ai, ka ɗauki magana ce ba ta da bambanci da kukan jaki. Yanzu akwai mai dibin ma 'yan siyasan Najeriya, ku 'yan bancin da musulunci kai mana lizzame duk ba kashi za mu ba su ba. Duk wanda ya ce muku wai shi an ce mai ana so ne, ku ce ya jaye security ya tai ƙauyuka. Ku tafi gabacin Sakkwato ku gani, ba wata local government da azzauna lahiya. To abin bakin ciki, wai arewacin Najeriya ne da an kara motoci, an ɗau mutane sun tafi wurin convention ɗin wai Bola Tinubu. Shi yasa ni ce wallahi arewa akwai gyara. Saboda ni yanzu ku tafi kudancin Najeriya ku yanzu an bar maganar tituna kudancin Najeriya ko filayen oba, su hanyoyin jiragen ƙasa aka yi musu. Amma mu kusa ko da ni aka yaƙo mu abinci. Abinci saboda ni, saboda sun ɗauke mu 'yan yunwa. Mu abin da muka roƙo gare ku, don Allah ku sabunta ƙuri'a ku. Duk wanda ya kakku ce komi, ku bari sai ranar zaɓe. Na faɗa muku tun 12 na rana, duk wanda kun je yana ƙorafi yana faɗa an yi muna kaza, ya faɗi ya zama marigayi, ku yi mai kakwarori guda huɗu. To amma mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, da sunayenka da siffofinka, ya Allah, kai adda ƙarfin kare duk wanda ka jin yana da izza ko yana da mulki ko yana da ƙarfi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka son ya kawo ma arewacin Najeriya matsala don ƙarfin da aggare, Allah kana da ƙarfin da ya hina shi. Ya Allah, kamar sai habaru kana. Ya Allah, irin bala'i da kai tanadi cikin sito sito ɗinka, Allah ka izo mai irin wannan bala'i. Ya Allah, in yana son ya kawo mana tashin hankali, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, ka sa a yi zaɓen bai iya tashi, bai iya zama. Ya Allah, ka izo mai rashin lahiyar da bai sai inda yake ba har a gama zaɓe. Ya Allah, in kashe shi ya zama alkhairi, Allah ka kashe shi. Ya Allah, duk wanda ka mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka ga baya gare. Ya Allah, ka taimaki duk wanda ka so ya kawo mutanen arewa alkhairi. Ya Allah, duk wanda ka so waɗannan mutane da alkhairi, Allah ka kawo shi. Ya Allah, ka sani maƙiyan mu sun sawo mu gaba. Ya Allah, suna ƙoƙarin sai sun ci zarafin addinin musulunci, ana amfani da damar da aka gare su ta mulki. Ya Allah, kai an da ƙarfi, Allah ka kare su. Na faɗa muku, Najeriya yanzu ba shugaban ƙasa Tinubu ka mulki ba, mata ka mulki. Ku kalli abin da ka faruwa, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta iya faɗa adadin mutanen da aka kashe, amma Bola Tinubu baya zuwa. Yau da an kashe Kirista ƙwarori Benue ko Filato ko wani wuri, ya sheƙa da gudu ya zo. Wai har yanzu wani irin kai a gare mu da ba mu ganewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Allah da ya maganin Fir'auna yana nan ko bai nan? Babu wani kangarare da Allah bai iya magani. Ya Allah, muna roƙonka kai muna maganin su. Ya Allah, turu zan ga na birni da annan suna kulle kulle, Allah ka game su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, kai musu hukunci guda. To Allah, ko yanzu Allah ya isa ma Murtala asara ko bai isa mai ba? Ya isa ma Murtala asara ko bai isa mai ba? Muna roƙon Allah, duk inda suke, Allah ka ƙara tona musu asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.